To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Masana da dillalan man fetur a Najeriya sun yi maraba da matakin sake dawo da tsarin sayan ɗanyen mai da naira, inda suka ce ya kamata tsarin ya ɗore domin hakan zai ƙara ƙarfafa darajar naira da inganta samar da makamashi da kuma walwalar al'umma. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya Ipman, ya yi mana ƙarin haske akan tsarin.
Ai an ɗan tsaya cak lokacin da refineries ɗin suka fara aiki. Daga baya da aka sami cewa za a ke saidawa da naira, shi na abubuwa suka ci gaba da tafiya mai kyau, har ma man ya kawo ana samun sa da sauƙi fiye da yadda ake sayar da shi a baya. Kuma wannan abin sai ya kawo cewa kowa ya samu kwanciyar hankali, ana ganin cewa nan da wani lokaci man ma zai ƙara yin ƙasa sosai. To tsekon da aka zo aka ɗan samu na ɗan kwanakin nan cewa an dawo cewa da dala za a riƙa saida, to shi kansa wannan ya tayar mana da hankali. Saboda a zahirin gaskiya naira ya kamata dama a bata fifiko fiye da dala tun da a Najeriya muke. Kuma duk fafatukar neman dala a ce an je an sayo man nan ya ƙara wa dalar tasiri, ya zamanto cewa tana tsada ma fiye da ma yanayin yadda ake sayar da ko me zaka saya a ƙasa. So haka mu gaskiya muna murna da shi, kuma muna fatan cewa abu ne wanda zai ɗore. Kuma mun tabbatar idan ya ɗore ɗin muna ganin kayan ma zai zo ya samu sauƙi ma. Mu a tunanin inda aka ci gaba da yin ƙasa ƙasa man zai sauko da har sai an zo an saye shi irin 500, 400, wanda shi muke fata.
Sakataren kuɗi na ƙungiyar Ipman Musa Yaya Mai Kifi. To a wani cigaban kuma, matatar man Dangote ta rage farashin man fetur zuwa naira 865 kan kowace lita ga 'yan kasuwa, abin da ke nuna cewa an samu rage naira 15 daga farashin da ake sayarwa na naira 880 a matatar. Kamfanin ya sanar da haka ne a wata sanarwa da ya fitar yau Laraba, wato yau Alhamis, bayan amincewa da ci gaba da sayar masa da mai a farashin naira da gwamnatin Najeriya ta yi a jiya. To sakamakon yawaitar faɗan dabanci a Mina, fadar gwamnatin jihar Neja 'yan kwanakin nan, gwamnatin jihar ta umarci masu unguwanni da su bayyana waɗannan matasa da ke zaune a yankunan su ga jami'an tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace a kansu. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya haɗa mana rahoto.
Da yake sanar da ɗaukan wannan mataki a madadin gwamnati, mataimakin gwamnan jihar Comrade Yakubu Garba ya bayyana cewa
Lokaci ya ƙare, za mu tsaya muna gaya mutane cewar muna ƙoƙari, muna ƙoƙari. A ga ƙoƙarin da muke yi a ƙasa. Duk mai angon da aka kama yaro a angon shi bai kawo report ba, mai angon shi ma a kama shi. Don mai angon ya san da su bai faɗa ba. Wannan na ja ka shedi ne.
Masanin tsaro Muhammad Ibrahim Makiga ya bayyana masu unguwa a matsayin waɗanda ke da rawar da za su taka a wurin samar da tsaro da zaman lafiya. To sai dai ya ce kash a yanzu.
Yawancin masu unguwannin je kana yi ka ne. Ba su san ma meye aikin mai anguwa ba, ba su san me ya dace mai anguwa ya yi, me mai anguwa ba zai yi ba. Kuma sannan kaga masarauta kuma ba ta ba su ainihin abin da Turawa ke cewa orientation. Haka kawai za a zo a ce an baka mai anguwa, iyaka kawai za a ce ka gada ne, ko kuma a ce a'a kai ka daɗe a wuri. Sai an koma a bi ka'idodin na wannan aikin kafin a samu nasara a wannan.
To ko yaya jama'a a jihar suka ji da wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka?
Sunana Umar Adamu. Muna da miƙa godiya ga gwamnatin jihar Niger da wannan matakin da ta ɗauka. Kuma na gan alama an fara kama mutane. Na gan sunayen mutane kusan 15.
Sunana Zailani Nuhu. Duk wanda ya kasance an kama shi hannu dumu-dumu da wannan faɗan dabanci, ya tabbatar da an yanke masa hukunci daidai da yadda doka ta tsara.
Ana fatan hakan ya kawo ƙarshen wannan matsala don tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta ce sabon tsarin cike neman takardun biza ta kafar intanet zai fara aiki ranar 1 ga watan Mayun shekarar 2025. Karkashin tsarin, mutum ba sai ya je ofishi domin cike neman takardun kamar yadda aka saba ba. To a Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta rusa ƙungiyoyin kwadago uku da ke ƙarƙashin rundunar tsaron ƙasar da suka hada da ƙungiyar jami'an kwastam da na masu kare gandun daji da na ruwa. A ranar 26 ga watan Maris na wannan shekara ne shugaban majalisar sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya sanar da aiwatar da tsare-tsare da aka cimma a zaman tantance makomar ƙasar na baya-bayan nan. Suleimanu Janjuna mai sharhi ne kan zantukan da suka jibanci kungiyoyi da ayyukansu a Nijar, ya yi mana tsokaci.
Wato kamar dai yadda za a ba da tarjamar shi da Hausa, wato sai a ce kamar wata ƙungiya ce ta farar hula amma ta su za. Kaga daga nan ma in aka ba da ma'ana abun, ma'ana ta ci karo da juna da ita da kanta. Wato bai kamata ba a ce wato shi soji mai ɗauke da bindiga, kamata ba a ce su suna da ƙungiyoyin farar hula wanda za su kare musu haƙƙinsu na aiki. Ana tsammanin wato gwamnati ita ta tsara wasu dokoki ko wata doka ta musamman wadda ke hudda musu haƙƙinsu, take kare haƙƙin aikinsu, yadda ba sai sun yi ƙungiyoyi ba.
na horar hula wanda za su kare kansu haƙƙi kamar da sauran ma'aikatan gwamnati suke yi. Wato a tsarin doka da dokoki na ƙasa, haramun ne soji wato su kasance a ce suna da ƙungiya mai tsari na tahiya irin na horar hula wanda zai kare haƙƙinsu na aiki. Haramun ne, dokar ƙasa ta haramta, dokokin ƙasa sun haramta wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka ɗauka wato soji sun kasu daban-daban.
Suleimani Janjuna mai shirya kan zantukan da suka jibanci sha'anin kungiyoyi a Nijar. ECOWAS ta bayyana damuwa da yadda alaƙa ke ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin Mali da Algeria. Tambaya matakin Algeria na harbo jirgin sojin Mali marar matuƙi a garin Tinzaouaten da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Takaddamar ta shafi hatta sauran ƙasashen IES irin su Nijar da Burkina Faso. Masana na ci gaba da kiraye-kirayen ganin an samu masu shiga tsakani don kawo sulhu a wannan rikici. Sai dai ko ECOWAS na da rawar da za ta taka a wannan takaddama? Honorable Muktari Abdulrazak Gora, tsohon ɗan majalisar Najeriya kuma kwararre a fannin siyasar ƙasashe, ya bayyana cewa.
Watan ECOWAS tana da ƙarfi a siyasar duniya, musamman da Afirka ta Yamma. Domin idan da a ce wannan ƙasashen suna tare da ECOWAS tun farko, ita kanta Algeria yadda ta shigo a yanzu ba ta yi wannan shigowar ba. Tunda wannan ƙasashen ko a ƙarfin soja ne ECOMOG ɗin sun fi ƙarfinta. Saboda haka ECOWAS ya kamata ta sauri ta shigo ciki. Domin abin da ya shafi Mali zai shafi Burkina Faso, in ya shafi Burkina Faso zai shafi Nijar, zai shafi Ghana. In ya shafi Mali zai shafi Nijar, zai taɓa Najeriya. Domin a matsayin wannan ƙasashen guda uku ba sa gaban Algeria, za ta iya buge su. To amma wannan ƙasashen kuma na Afirka ta Yamma, musamman Najeriya, Ghana, Senegal, Ivory Coast, to za ta ga cewa har yanzu wannan ƙasashen sun yi da yan uwansu ne kuma suna da diplomasiya mai ƙarfi tsakanin su. Wataƙila kuma la'alla Allah ne ya kawo wata hanya da za ta sa su ma su dawo kan gaskiya, su bi sauran ƙasashen da suke cewa sun musu bore.
Honorable Muktar Gora, tsohon ɗan majalisa a Najeriya. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ce za ta ƙara yawan tallafi da take bayarwa wajen gudanar da ayyukan agaji na kula da dubban 'yan ƙasar Sudan da ke gudun hijira a Chadi. Hajjal Habib, babbar jami'ar ƙungiyar ta EU, ta bayyana shirin ne a garin Adre da ke kan iyakar Chadi da Sudan, inda bayanai ke cewa 'yan Sudan akalla 100 zuwa 200 ke kwararowa yankin a kowace rana. Ga kaɗan daga cikin jawabinta.
Nous sommes là pour contribuer à l'aide financièrement avec un paquet de 74 millions d'euros qui va contribuer à aider les agences des Nations Unies sur place qui doivent faire face malheureusement à une diminution drastique de l'aide financière qui était apportée jusqu'ici par d'autres donateurs, essentiellement les États-Unis.
Mun zo nan ne domin bayar da tallafin kuɗin da ya kai euro miliyan 74, wanda hakan zai taimaka wa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke fuskantar ƙalubalen ƙarancin tallafin da suke buƙata, musamman na kuɗi. Kuɗaɗen da akasarinsu Amurka ce ke bayarwa a baya.
Babbar jami'ar ƙungiyar EU Hajjal Habib. To labarai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta fitar a ƙasar Sudan ya bankaɗo yadda aka yi wa mata da 'yan mata masu tarin yawa faɗi tare da bautar da su tsakanin watan Afrilun 2023 zuwa Oktoban 2024 a jihohi huɗu na ƙasar. Karibula Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce ta gano yadda 'yan tawayen na RSF suka dinga yin ganganko wurin yi wa mata fyaɗe da kuma bautar da su tun daga watan Afrilun 2023 zuwa Oktoban 2024 a jihohi huɗu da ke ƙasar. 'Yan tawayen daina yin amfani da aikata fyaɗe a matsayin wata dabarar yaƙin da suke gwabzawa. Tun a ranar 15 ga watan Afrilun 2023 ne 'yan tawayen RSF suka fara gwabza faɗa tsakaninsu da sojojin gwamnati, yaƙin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta da wani lamari da ya haddasa mummunar buƙatar agajin jin kai a duniya. A rahoton mai shafi 30 da ta yi wa take da suna "Sun yi mana fyaɗe gaba ɗayan mu", Amnesty International ta yi cikakken bayani kan yadda aka yi wa mutum 30 fyaɗe, cikin su har da 'yan mata a Sudan. Rahoton ya ce RSF ta yi mummunar ta'asa a cikin birane da ƙauyuka domin cin mutunci da cin zarafi da kuma raba mutane da mahallansu. Ko a watan Oktoban da ya gabata sai da ɓangaren bin kwakwafi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano yadda aka tafka ta'asar fyaɗe a yaƙin na Sudan, inda sashin ya ce mayaƙan RSF ne suka aikata mafi yawa daga ciki.
To ƙasar Sudan ɗin ta shigar da karar haɗaɗɗiyar daular Larabawa a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, da take zarginta da taimaka mayaƙan RSF wajen aikata kisan kiyashi a Darfur. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta musanta zargin goyawa mayaƙan na RSF baya, kuma Kuma ta bayyana shi a matsayin manufar siyasar gwamnatin Sudan domin karkatar da hankulan duniya kan ƙoƙarin da ake na shawo, wato na kawo ƙarshen yaƙin da ya halaka dubin dubatar mutane. An ɗage tattaunawar sulhu ta kai tsaye da aka tsara yi jiya Laraba a birnin Doha na Qatar tsakanin gwamnatin Congo da mayaƙan M23 da ruwan da ke goyawa baya. Majiyoyi daga ɓangarorin biyu sun tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ba za a gudanar da tattaunawar ba, kuma ba a sanya wani sabon lokaci da za a tattaunawa a nan gaba ba. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Emmanuel Macron ya ce abu ne mai yiwuwa Faransa ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci a watan Yuni mai zuwa. Macron ya ce yana fatan sanar da hakan a lokacin wani taro da zai gudana a birnin New York ƙarƙashin jagorancin Faransa da Saudiya. Kuma a lokacin ne ake kyautata zaton wasu ƙasashe da dama za su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Ga dai kalaman shugaba Macron.
On doit aller vers une reconnaissance. Et donc dans les prochains mois, on ira.
Ya kamata mu amince da ita a matsayin ƙasa mai 'yanci. Ma'ana, za mu sanar da matakin ne a cikin watanni masu zuwa. Zan yi hakan ne a matsayin adalci, sannan kuma za mu bi sahun sauran ƙasashen duniya waɗanda tuni suka ɗauki irin wannan mataki. Idan muka furta amincewa da Falastinu a matsayin ƙasa, hakan zai sa wasu ƙasashe su fito su yadda da wanzuwar Isra'ila, waɗanda dama daga cikinsu ba su yi hakan ba kawo yanzu. Fatanmu shine wani lokaci a watan Yuni za mu gudanar da taro na haɗin gwiwa da Saudiya, inda a lokacin ƙasashe da dama za su yi sanarwoyin nuna amincewarsu.
Réciproque par plusieurs.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ƙasashen Netherlands da Australia sun ce suna aiki tare da ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe domin duba yiwuwar mayar da martani a tare wajen cire harajin kayayyaki a tsakaninsu saboda harajin da Amurka ke ci gaba da laftawa. Prime Minister Netherlands Christopher Luxon ya ce ya yi magana da shugabannin Singapore da Vietnam da Malaysia da kuma shugabar EU domin ƙulla alakar kasuwanci. Tarayyar Turai ta sanar da dakatar da laftawa kayayyakin Amurka haraji zuwa wani lokaci a nan gaba, bayan da shugaba Donald Trump ya dakatar da sabbin harajin da a baya za su fara aiki tun a jiya Laraba. Ko da yake wannan sassauci bai shafi China ba, wadda cikin sauri ta mayar da martani. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Farko Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk ƙasar da ta mayar da martani kan sabbin harajin na jiya, kai tsaye zai sake lafta mata ƙari, duk da cewa tun ajiyan China ta sanar da nata harajin, yayin da tarayyar Turai ta sha alwashin mayar da martani. Amma a yau sai dai matakin Trump na dakatar da harajin zuwa nan da kwanaki 90 ya sanya ƙungiyar ta EU dakatar da sanar da nata ita ma zuwa wannan lokacin. Yanzu haka dai kallo ya koma ga sabuwar takaddama tsakanin China da Amurka, inda Washington ta sake lafta harajin kashi 125 kan Beijing, da dai ƙasashe suka fara maraba da matakin na Trump, inda shugabar ƙungiyar ta EU Ursula von der Leyen ke cewa a shirye suke su shiga tattaunawa don cimma jituwa da Amurka da nufin ceto duniya. A gefe guda, Prime Minister Canada Mark Carney ya yaba da matakin Trump na dakatar da harajin. Haka zalika Vietnam a nata ɓangaren ta aminta da shiga tattaunawar kasuwanci da Amurka a wani yanayi da tuni Pakistan ta aiki da tawaga zuwa Washington don tattaunawa.
To wakilan Amurka da Rasha sun isa birnin Istanbul, wato Santambul, yau Alhamis domin tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin gwamnatin Moscow da ƙasashen yamma tun bayan yaƙin cacar baka. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta bayyana cewa sabon jaka da Rasha a Washington Alexander Darchiev da mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka Sonata Coulter ne za su jagoranci tattaunawar. Guda daga cikin shugabannin ƙungiyar Hezbollah Hassan Fadlallah a yau Alhamis ya ce ƙungiyar su da ke samun goyon bayan Iran ta shirya tattaunawa da gwamnatin Lebanon kan tsaro a wani yunƙuri na fatattakar dakarun Isra'ila daga ƙasar. Shugaba Joseph Aoun, wanda ke ƙawance da Amurka, kuma ya sha alwashin aiwatar da dokar takaita yaduwar makamai lokacin da ya kama aiki a watan Janairu, kuma zai gana da Hezbollah kan batun makaman. Wasu majiyoyin siyasa uku daga gwamnatin sun tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Taken labarin wasanni kenan ga Karibullah Abdulhamid na Madubi.
An gaida Hawa Halliru Gwangwazo, barka da ƙoƙari. Bari mu fara duba wasannin da aka fafata a gasar zakarar nahiyar Turai, inda ɗan wasan PSG Khvicha.
Wato sunan nashi in kika ji shi sai kin Kin ji fa Khivich, zaki ji yanda ake faɗa sunan.
Abin na manya ne.
Ya jefa wata ƙwallo mai ɗaukar hankali ne a gasar ta wato zakar nahiyar Turai, wadda ya doke ko kuma ƙungiyar ta doke Aston Villa da ci 3-1. Tun da fara dai ɗan wasa Morgan Rogers ne ya jefa wata ƙwallo a ragar PSG a mintuna na 35 da take wasa, abin da ya sa magoya bayan su suka yi jungun jungum a fili. To sai dai PSG ta dawo wasan da ƙarfinta bayan da ta yi kwance-kwance, kuma ɗan wasa Do ya farke ƙwallo. Bayan nan ne kuma shi Khvicha, wato Khvicha, ya ƙara jefa wata ƙwallo mai ɗaukar hankali, yayin da Nuno ya jefa ƙwallo ta uku, abin da ya sa PSG ta samu nasarar kaiwa wato ko kuma za ta samu nasara idan har ta cinye wasanta na gaba zuwa wasan dab da na ƙarshe a gasar. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa Dortmund ne dukan kawo da ci 4-0 a gasar. Yaran Hansi Flick dai na dab da zuwa wasan kusa da na ƙarshe a karan farko tun 2019 bisa wannan nasara da suka samu. Dan wasa Lamine wato Yamal da yake ɗaukar hankali a duniyar ƙwallon ƙafa ya taka rawa sosai a wannan wasa da aka fafata. A nan kuma ɗan wasan tsakiya na Manchester United Nemanja Matic, tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar, ya ce mai tsaron ragar ƙungiyar Andre Onana na cikin masu tsaron raga da suka gaza taɓuka wani abin a zo a gani a tarihin wannan A yanzu dai wato Man United na ƙoƙarin ganin yadda za ta tunkari wasan gab da na kusa da na ƙarshe a gasar Europa, yayin da take da matsayi na 13 a gasar Premier Ingila.
ƙoƙarin da Onana yake
A ran Laraba ne Matic ya yi wato martani kan kalaman da Onana ya yi cewa kungiyarsa ta Manchester United ta kere wa Lyon, abinda shi yake ganin bai kamaci a ce shi ɗan wasan Onana ya yi wannan magana ba. Sai dai Onana ya mai da martani a shafinsa na Twitter, inda ya ce shi ɗan wasa ne da ya kafa tarihin cin kofuna a duniyar ƙwallon ƙafa.
Gaskiya.
Wasu rahotanni na nuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na shirin ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen domin ya maye gurbin Vinicius Junior da ka iya komawa Saudi da taka leda. Ƙungiyar ta ce a shirye take ta ba da kai bori ya hau kan tayin da ake mata kan ɗan wasa Vinicius, musamman duba da yadda yanayin ƙwallon ƙafa ta Kylian Mbappe da shi Vinicius kamar ana ganin ba ta tafiya yadda ya kamata. Hakan ya wato ya fito ta bakin shugaban ƙungiyar Florentino Perez, inda ya ce a shirye suke su kulla wannan gagarumin ciniki da wato ƙungiyoyin Saudiya.
To muna godiya Karibullah.